Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Mace sai da gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yaya sanyin gari kuma? To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Kamar yadda kullum ake faɗi, ke mace ke za ki samar wa kanki da kanki martaba da matsayi a wajen mijinki, uwan 'ya'yan shi. Idan kuma kika sake, kin gani a kanki. Ita mace daman tauraruwa ce, mai sheƙi ce, kuma 'yar ƙwalisa ce. Ki kasance kullum cikin gyaran jiki, sai ki zama mace mai wannan martaba a wajen mijinki. Na farko, ki samu man kwakwa. Wannan yana taimakawa ga mai fama da matsalar rashin bacci, inda mutum zai samu ya ringa zuba cokali 3 cikin ruwan ɗumi yana sha, insha Allahu zai taimaka masa. Na biyu, man kwakwa yana maganin faso. Mata da maza masu yaga zanin gado, a haɗa shi da gishiri a juya a rinƙa shafawa a ƙafar. Na uku, man kwakwa na da matuƙar amfani ga mata masu shayarwa waɗanda ke fuskantar matsalar tsagewar kan nono, to za ki rinƙa shafa man kwakwa a kan breast ɗin naki, insha Allahu zai daina tsagewa. Na huɗu, ana amfani da man kwakwa domin rage ƙaiƙayin farankama ko kuma cizon sauro. Na biyar, ana zuba man kwakwa a cikin abinci ko abin sha ko lemo domin ƙara kuzari a jikin mutum. Na shida, man kwakwa na sa fatar jiki ta yi laushi da santsi. Na bakwai, ana iya shafa wa jarirai man kwakwa don rigakafin kamuwa da ƙuraje. Na takwas, man kwakwa na kawar da ƙurajen fuska. Na tara, idan mutum yana fama da mura, a rinƙa zuba masa man kwakwa cokali 2 cikin ruwan shayi ba madara, ana sha, insha Allahu za a dace. Na goma, masu fama da ɗaɗewar haƙori za su iya amfani da man kwakwa don haƙora su yi haske, a rinƙa goge baki da shi. Allah ya sa mu dace, amin.